Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ganin yau Litinin. In ji masana magana sukan ce tushen aiki, domin an ce ko nasara na tsoronta. To mu dai ba ma tsoro, gashi nan mun fito.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Yau a Litinin, wanda ya daidai da 16 ga watan Yuni shekara ta 2025, yana kuma daidai da 20 ga watan Zulhijja shekara ta 1446. Nakan jaddada wannan in ce muna ban kwana da shekara ta 1446, shekarar Musulunci na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallama. Muna fata Allah ya datar da mu da alkhairan da muka gani da kuma wanda za mu gani gaba.
Amin.
Allah ya sa mu dace da ni'imominsa. Kamar yadda aka saba a wannan shiri, mukan kawo muku sharhin jaridu da abubuwan da suka faru tun daga ƙarshen mako kawo ga yau. Sannan mu kawo muku kuma rahoto na musamman akan yayi, wanda shine gaba na biyu a cikin shirin nan. To Allah ya nufa muna tare da Halliru Adamu Gwangwazo domin gabatar da wannan shiri. Halliru, barka da yau.
Barka ka dai Hajiya.
Na kwana.
Alhamdulillah. Ina kwana da fatan mun waye gari lafiya, ya ruwa?
An tashi lafiya? Alhamdulillahi, mun sha ruwa.
To Allah ya sa albarka.
Mun gode wa Allah.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci da saduwa cikin shirin Ina Kwana na Muhasa Talabijin a wannan safiya ta Litinin. Muna fata Allah ya haɗa mu da alheran wannan rana.
Amin.
Saɓanin haka kuma Allah kai mana tsari.
Amin. To mun sha ruwa, ruwan dare aka ce gama duniya.
Gama duniya.
Eh, domin ya karaɗe wurare da dama.
Wataƙila ya karaɗe wurare da dama. Mun gode Allah kan zafi ya ragu kuma an yi bacci har an makara.
Allah ya sa haka, Allah ya sa ya kai ga gonaki. Haka. A'a, kad dai an makara.
A to ai ni sai dab da asalatu na farka. Kuma normal ba haka na saba ba.
Subhanallah. Eh, a'a.
Wallahi sai dab da asalatu. In ga daɗin baccin ai daɗin garin ne ya jawo.
Eh mana. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Kuma alhamdulillahi, ƙarshen makon nan, ko kuma in ce jiya Lahadi, mun kasance cikin shauƙi, cikin annashuwa, cikin shagulgula, inda muka samu ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan nan, Fatima Muhammad Adam, ta ɗaura aure.
Jiya Lahadi. Cikin shagulgula. An yi aurenta, an yi bikinta.
Kuma
Har ma an kai ta jiya.
an kai ta. To baba, dama ai ku ne masu bayarwan ko?
Eh, mu muka bayar.
Eh.
An kai ta gidan Injiniya Kabiru, wato Zakari Ibrahim.
Zakari Ibrahim.
Eh, kuma alhamdulillahi mun je kamar da ke faɗa mu ne masu bayarwa.
To masha Allah. Eh.
Gani ga mai girma Alhaji Muhammadu Baban Dede.
Chairman ɗinmu.
Eh, a da'irar ɗaurin aure.
Eh, ai dama ba a barin shi a baya irin wa'annan ayyukan.
Yawwa, OFR OCM. Shi ya je tun kafin lokaci. Gara ma ni, eh, gara ma ni na sauka ana ƙoƙarin fara siga.
Ya riga kowa zuwa. Eh.
Amma shi ya zauna a wurin tun kamar saura minti 5 11 ta yi.
Haka.
Yana cikin masallaci a zaune.
Haka.
Eh, da sauran abokan aiki duka dai. Daga nan ko muka ranka muka tafi gidan su Fatima inda muka je aka gaggaisa.
To ba ku kaɗai kuka cashe ba fa, mu ma mun cashe.
A dama kowa tun kafin ranar ɗaurin auren ai.
Ranar Asabar da mu aka yi.
Ko tun Asabar ko tun Juma'a ma ake naku.
Eh, tun Juma'a ma ake shagulgulan biki.
Naku na mata.
Eh.
Gaskiya ne.
Eh. To za mu mun ɗan haɗa wa masu kallo rahoto akan wannan, mun ɗaɗɗauko musu hotuna da za su gani su ga me muke faɗi a game da wannan ɗaurin aure na Fatima Muhammad Adam da injiniya.
To Allah sa albarka. Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya sanya alkhairi. Baba, gashi nan mun ji
Mun gani daga ɓangaren iyaye, mun ga ango Injiniya Kabiru Zakari Ibrahim, mun ga kuma amarya shakanshi.
daga ɓangaren iyaye. Haka. Eh mana.
Eh, Fatima Muhammad Adam.
Eh.
Eh, Allah ya sa albarka.
Amin.
Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba.
Amin, Allah ya kai mu kuma na 'yan gaba.
Amin, amin.
Domin ga wasu na kan layi.
Gaskiya ne, nan da mako 2 muna da wani.
To, to, ko za ka sanar?
Sannan eh, a sanar tun yanzu?
Za ka sanar ne? A sanar mana.
Eh, Hassan Audu mai blouse.
Saboda Hassan Abdu mai blouse na layi.
Yau shugaban sashen labaru da al'amuran yau da kullum. Kuma mai gabatar da shirye-shirye, eh ma yana kan hanya ranar 29 ga wata.
Shi ma yana kan hanya. Eh, insha Allahu rabbi.
In Allah ya yarda za a yi nasa ɗaurin auren, za kuma mu sha shagali da biki.
Eh.
Allah ya ba mu rai da lafiya mu ga wannan lokaci.
Amin. Amin. Ka san lokacin da aka yi Sanar aka ba da sanarwar ɗaurin auren. Na ji su waɗanda suka yi jingle ɗin cewa suke wai to wai angon na ina ne ko na nan gidan ne?
Yawwa. Eh, aka ce shi ma namu ne.
Namu ne?
Eh, tun da ya auri 'yar gidanmu.
To ai tun da ya auri namu, ai shi ma namu ne.
Eh, in ji ɗan Wali 2024.
Eh mana. To Allah sanya alheri.
Amin, amin.
Muna musu fatan mutuka raba.
Da haka shi ma mai bulawus tasa amarya za ta zama tamu ce.
Insha Allah.
Eh, duk.
To wannan kenan. Abin da ya faru a ƙarshen makon nan, baba, a ɓangaren siyasa abu ne da zan ce ya ɗau hankali kuma ya sa mutane wani tunani na daban. Duk da dai cewa an daɗe ana hasashen cewa ire-iren waɗannan fa na gaba na tafe. A ƙarshen makon nan an yi taron jam'iyya mai mulki wato APC a arewa maso gabashin ƙasar nan, wato a jihar Gombe. Inda aka yi taro, mataimakin shugaban jam'iyya ya ba da jawabinsa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, bai fi kamar na minti 10 ba. Amma sai aka ce ya sanar da cewa sun marawa shugaban ƙasa baya ya zama ɗan takara na jam'iyyar ba tare da an ambaci mataimakinsa ba. Sai wannan ya haddasa ruɗani, jama'a suka fara har sai da kamar za a rufe shi da duka, masu zagi na yi, sai fita da shi aka yi. Abu ya kake ganin wannan? Duk da dai cewa wasu kuma suna ganin cewa ai da yake a cikin hotunan da aka gani a kafafen sada zumunta an ga Baba Gana Umara Zulum na gwamnan jihar Borno ya fito yana faɗa. To ai kaga ko dama Kashim Shettima ai nasa ne.
Sosai kuwa.
Saboda haka idan ba a ambace shi a tafiyar ba, kaga ko ai dole za a sosa masa rai.
Gaskiya ne.
Me kake gani wannan taku, me za mu ta tunani?
To, wannan dai yana ƙara ba da damar ci gaba da jita-jita da ake yaɗawa cewa shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko kuma jam'iyyar APC ba ta da niyyar yawa take-takensu, babu alamar cewa ko da Asiwaju Bola Tinubu ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa a tutar APC, ba lallai ne Kashim Shettima ya zama shine mataimaki ba.
Take-taken da yake Ba lalle ne su zarce tare ba.
Wataƙila akwai yiwuwar a sauya wa Gyambo ƙafa a zaɓen 2027. Kuma arewa maso gabas, Hajiya da masu kallo, ba tun yau aka fara irin wannan al'amari ba. Mai girma Atiku Abubakar yana mataimakin shugaban ƙasa ya taɓa shirya gangami ko kuma magoya bayansa irin
Lokacin da suke tare da shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo.
Chief Olusegun Obasanjo. Kuma taron wancan karan ba a Gombe aka yi ba, a Bauchi aka yi, maƙociyar Gombe.
A Bauchi.
Kuma su Ɗanjuma Goje ɗin nan wanda yanzu sanata ne yake wakiltar Gombe, yana gwamnan jihar Gombe a lokacin.
Sanata.
Shi wancan taro da aka yi an yi shi ne yanzu an yi akan shugaban ƙasa Tinubu, amma wancan karan sai aka yi shi akan shi mai girma Atiku ya ɗinke a asalinsa, wato arewa maso gabas, ya zama na 100% suna bayansa.
Haka. Saboda a lokacin an sassamu ɓaraka.
Ya baraka a zaɓen 2007 na wancan da uku kai za a ce, tunda lokacin daga 1999 ne zuwa 2003 aka yi zangon farko.
Bakwai. Da uku.
Kuma a lokacin akwai gwamnonin kudu da suka haɗu suka ce lallai Atiku ya fito takarar shugaban ƙasa tun kafin Obasanjo ya wa'adi na biyu.
Haka.
Ba zan manta da irin su James Ibori ba, gwamnan Delta, su ne 'yan kan gaba-gaba cewa lallai Atiku kar ya ƙyale Obasanjo ya wa'adi na biyu. Wannan ya shi ake zaton ya jawa Atiku da Obasanjo tsamin dangantaka a zango na biyu da suka dawo suka sake zama shugaba da mataimaki.
Haka.
To, arewa maso gabas, kamar da na ce, kin ga tun a lokacin take taka rawa, take haska ya siyasar gaba za ta zama.
Tun a lokacin. Gaskiya ne.
A wancan karan wannan abu da aka yi a arewa maso gabas ya jawa Atiku tsana har a sauran ɓangarori na arewa, kamar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, suna ganin kamar Atiku ya yi riga malam masallaci cewa ya ware arewa maso gabas a matsayin wata shiya da za ta ba shi goyon baya. To sauran shiyoyi in ba su ba shi goyon baya ba, kaga ba zai kai gaci ba kenan.
Kuma amma ai a lokacin kamar yadda ka faɗa, ai ƙoƙari ake saboda ɓaraka da aka sassamu a cikin jam'iyyar PDP a wannan lokacin, ƙoƙari ake a ɗinke saboda kada zaɓe izo a zamana ba a tafi da
A cikin jam'iyyar PDP. Ta wancan lokacin. A ɗinki. A zamana ba a tafi da magana ɗaya ba. To kusan a iya cewa a wannan taron na wannan karan ba irin wannan mitin ɗin da ake kafin mitin ba.
Kafin mitin.
Ma'ana na mitin ɗin jakin bene, wanda masu ruwa da tsaki ke haɗuwa su ya su ce to in fa an tafi wannan wajen taro ga maganar za mu faɗa guda ɗaya, kar wani ya saba da ita.
Haka.
Wataƙila da shi mataimakin shugaban jam'iyya mai kula da arewa maso gabas ba zai wannan kasa ambato Kashin Shatima ba.
Arewa maso gabas. To ai da shi shugaban jam'iyyar ma da ya tashi shi ma a nashi jawabin, shi ma da ya yi ɗin kawai Tinubun ya faɗa, bai faɗi mataimakin shugaba.
Bai faɗi Kashin Shatima ba. Shi ne na ce to
Saboda haka sai duk kuma aka daɗa tunzura tun daga mataimaki ya yi, shi ma shugaban jam'iyya ya sake yi.
yayi yayi duk suka sake.
To da ƙyar aka fita da su daga cikin wannan taro.
To shi yasa na ce ba a zauna an yi ƙoƙarin yin fahimtar juna kafin a tafi ɗakin taro ba. Yawanci irin wannan abin da ake
Kuma a wannan taron ministoci na nan, gwamnoni na nan, gaggagaggan duk suna cikin 'yan jam'iyya duk suna wurin.
dole yauwa sauran masu riƙe da mukamai gagaggan 'yan jam'iyya suna wurin. Kaga baki ɗaya arewa maso gabas ce ta haɗu wuri guda.
Haka.
Sannan kuma nan ne gidan mai girma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashin Shatima.
Shugaban ƙasa.
To kaku ana sa rai duk wani ko da a kowane shiya za a yi taro an faɗi Tinubu shi kaɗai, ba a faɗi Kashin Shatima ba. To a gidansa ya kamata a ce an mara masa baya, ba a kware masa zani a kasuwa ba.
A arewa maso ya kamata a ce an faɗe shi. Haka.
Da haka ina ganin shine abin da ya harzuka waɗannan masu ruwa da tsaki har aka yi ƙoƙarin ba wa hammata iska, wanda kika ce da ƙyar aka fitar da waɗannan jigajigan jam'iyya. Amma dai wannan alama ce ta cewa lallai akwai sauran rina a kaba game da takarar shugaban ƙasa Tinubu da kuma da wa zai tafi a 2027.
Subhanallah. To Allah dai ya kyauta.
Amin amin.
Domin yadda ake ƙoƙarin ba wa hammata iska tun daga zancen takara.
To tun daga zancen takara, kuma takarar ma ta cikin gida, kuma ana cewa ma ba wanda zai fito takarar.
Takara ma haka.
Don har aka ce babu wanda zai fito, kaga kyautu a ce an yi salin alin, babu rigima. To amma kasancewar a ce kuma ɗan shiyarmu yana mataimakin shugaban ƙasa amma ba a sa shi a cikin wanda ake zaton za a yadda su ma su fito takarar kai tsaye ba, to wannan zai iya harzuka jama'a.
Haka.
Kuma watakila zai iya jawo ma APC rauni ta fuskar samun ƙuri'a, musamman a wannan shiya, musamman da jihar Borno, wadda daga nan Kashin Shatima ya fito, watakila har da Yobe.
Shettima ya fito. Har da Yobe. To Allah ya kyauta.
Amin amin.
To wani abu da shi ma ya ɗau hankali a cikin kafafen sada zumunta da wasu jaridun namu na Najeriya shine batun kasan tun da aka yi zaɓen aka fidda na fidda Sarkin Zazzau a shekara ta 2020 ake ta samun kace na ce a masarautar. To sai kwanan nan kuma aka sake samun cewa an tuɓe wa wani rawani, wato waziri. Shi waziri sai abin ya ɗau hankalin jama'a, ake ta tunanin ko kuma burbushin wancan rigimar ne ta farko ya sa aka tuɓe masa rawani ko kuma ya abin yake.
Ta farko.
To sai Sarkin Zazzau shi Bamalli ya fito yake bayanin cewa ai tun kafin ma a kwaɓe masa rawani ya fi wata kamar 7 ba ma ya ayyukansa na waziri. Baba, wannan rigingimu a masarautu ya kake ganin makomarmu? Saboda wa'annan su ne kamar iyayen fa al'umma.
Su ne ma darajar da da ake ji da ita musamman a munan arewa.
Da darajar da ake
Amma tun da aka fara cire-ciren sarakuna da sauransu sai daraja take komawa baya.
Take ƙasa.
Ba ƙimar da ake ganin mu da tsoron mu da ake ji a wajen sassan ƙasar nan da sassan duniya sai suke raguwa. Kuma kin san shi zaman mai girma ambasada Barista Ahmad Nuhu Bamalli Sarkin Zazzau, dama akwai rudani, akwai sarƙaƙiya tun farko kamar da kika fara ambatawa.
Haka.
Saboda ko a lokacin baya cikin jerin waɗanda aka sa rai za su samu ƙuri'u masu yawa. Amma saboda shi mai girma tsohon gwamna Nasiru Ahmed El Rufa'i yana da sha'awa sosai a yadda aka zaɓi Sarkin Zazzau a wannan lokaci, kuma yana da kyakkyawar alaƙa da shi mai girma Sarkin Zazzau na yanzu.
Na'am.
Sai aka ce ya yi amfani da wannan mukami nasa, ya san yadda ya yi, lalle har shi ambasada Ahmad Nuhu Bamalli ya shiga cikin 'yan sarki masu neman sarauta, kuma har ma ya zo ya zama sarki daga baya.
Jerin sarauta.
Sauran abubuwa da suka faru ba wuri ne da za mu fito da su a fili sosai ba.
Fito da su ba. Kuma har shi sarkin ma akan wannan bayanin ma yana cewa 'yan jarida Su je su bincika lokacin da aka zaɓe shi a jami'ar Ahmadu Bello aka yi zaɓen nan, kuma an yi shi ne ba tare da wani kace na ce ba. A je a bincika a ga yadda zaɓen nan ya kasance, kada a ga kamar ana so a shafa masa kashin kaji ne, kamar wato yana ƙoƙarin ya rabu da duk masu rawani waɗanda suna daga cikin masu naɗa sarki. Waziri na daga ciki.
To kuma a wani abu kuma a yadda ya ɗauki hankali na zamansa sarki shine gidansu an ce shekaru 150 ba a samu sarki daga gidansu ba. Don ko mahaifinsa da ya shahara, Alhaji Nuhu Bamalli,
Na'am.
wanda fitaccen ɗan siyasa ne, fitaccen murya ce ta arewa a lokacin da yana da rai, shi kin ga ba Sarkin Zazzau ba, a mukamin magajin gari yayi, magajin garin Zazzau a nan ya shahara.
Magajin gari. Haka.
To wannan ɗin cewa ma watakila an manta da gidansu a sarautar Zazzau, shi ma har yanzu wani ƙaiƙayi ne a zukatan waɗanda watakila suka rasa wannan a mukami. Saboda akwai 'ya'yan Sarkin Zazzau Jafaru, akwai 'ya'yan Sarkin Zazzau Aminu, kamar shi yanzu waziri dan Sarkin Zazzau Aminu ne.
Haka.
Kin ga duk waɗannan abubuwa, dama shi marigayi Sarkin Zazzau Shehu Idris, babban ɗansa da ya kamata ya shiga jerin masu neman sarautar, shi ya yi haɗari ya mutu tun kafin shi mai martaba Sarkin Zazzau a lokacin sa yi.
Haka. Mai martaba ya rasu.
Da haka kaga su gidansu baya cikin jerin waɗanda ake sa rai.
Jerin waɗanda.
Dama dai an bare bari Mallawa da wane ne da Katsinawa su ne a yi sarautar Zazzau guda uku, gidaje guda uku. To kuma shi kaga ya fito daga Mallawan, shi Ahmad Nuhu Bamalli.
Haka.
Sannan kuma a ko da wazirin Zazzau baya yin abubuwan da ya kamata na sarauta, akwai magabata sarakuna su haƙuri suka riƙa yi da irin wannan yanayin.
Haka. A nan ɗin ma duk bayanin da sarki ya fito ya yi, ya ce an naɗa wakilai, an je an zauna da shi a ji meye matsalarsa, kuma an zauna da shi kuma ya ba da tabbacin zai dawo ya ci gaba da gudanar da ayyukansa kamar yadda aka saba.
To kuma katsam.
Amma kuma bai yi ba, bai yin ba.
To.
Shine ai har aka ƙirga wa'annan watanni da yawa, sai aka cire masa rawani.
To. To duk da haka Hajiya, kamar yadda na ce, dama yawanci in ana irin wannan ja-in ja, to shi na can sama, tunda an ce babba juji, shi yake haƙuri.
Haka.
Inda shi mai martaba Sarkin Zazzau ya haƙura, to akwai ranar da za a zo gaɓar da dole ko waziri ya sauka da kansa ko kuma wani yanayi in ta Allah ta kasance, kaga shi kenan ba a ce a lokacinsa aka cire waziri ba.
Haka.
Saboda gidan wazirin yanzu za su riƙa ganin tunda su 'ya'yan Sarkin Zazzau Aminu ne, watakila akwai wani yunƙuri da ake ɓatar da gidansu a sarautar Zazzau.
Amma kana gani a ce kamar waziri wanda yake da babban mukami a cikin yawa, a ce kuma baya ayyukansa na waziri, kuma ba tare da kuma har a ɗaga masa ƙafa har na wani lokaci a ta jira kawai sai lokacin da ya ga dama ya zo ya murabus kawai, ko kuma ta Allah ta kasance.
Babban mukami a fada. Eh, so, abin da ya sa abin da ya sa saboda duk a guji irin wannan yamutsin ne a tsakanin dangi, saboda duk jini ɗaya suke, shi yasa ake ɗaga ƙafar.
Ake ɗaga ƙafa. Haka.
Shi yasa na so in ba da misalin marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Abdullahi Bayero, lokacin da ya zama sarki, cikin wanda ba su yi masa mubaya'a ba har da wansa Barde Ƙerariya Alhaji Kabiru Bayero, Allah ya jaddada rahama a gare su.
Bayero. Haka. Amin.
Amma bai ce ya taɓa wannan sarauta ba. Barde Ƙerariya baya zuwa fada, baya komai, amma haka aka haƙura aka bar wa gidansu, aka kuma bar masa wannan sarautar har sai lokacin da ya rasu.
Wannan muƙamin sarautar.
Da haka tunda akwai misali, ai ba laifi ba ne idan an bi haka. A ƙyale waziri baya zuwa fada, amma shine dai wazirin Zazzau, kowa ya sani. Da haka da wannan rigimar da wannan yamutsin da wannan cece kucen da bai taso ba.
Da bai taso ba.
To amma warware masa rawanin da aka yi, mutane masu son su haddasa fitina a fadar sai su amfani da wannan damar.
Sai su yi amfani da dama.
Shi kansa sarkin yanzu gashi an tilasta masa ya fara cewa je a bincike ya aka yi aka zaɓe shi.
Ya fito yana bayani.
Bayan ku an san cewa zaɓen nan nasa akwai kuskunda a ciki, akwai sarƙaƙiya a ciki. Amma in aka je binciken, dama an ce ana cin ɓaure a daina tonon cikinsa.
To na to.
Yawwa. To shi yasa irin wannan ake barin al'amura a barka za a cikin gashinta.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Iyayenmu, iyayen ƙasa ya kamata a ce su ɗauki dattakun nan kamar yadda iyaye suka yi a can baya, su haƙura da al'umma a zauna lafiya.
Yawwa. Yawwa.
Domin da su ne masu tsawatarwa.
Sosai.
Kafin a ce an je ga 'yan sanda da makamantan haka, su ne masu tsawatarwa.
Su ne masu zama su sulhu tsakanin al'umma.
Su ne masu yanke hukunci.
Harkar aure ce, harkar gado ce, harkar zamantakewa ce, harkar gonaki ne.
Haka.
Duk sarakuna tun daga ƙasa, masu unguwanni, daga te hakimai har zuwa mai martaba sarki ƙololuwa, su ne suke yauwa
Haka. Hatta gwamnati su ake amfani da idan za a sanarwa da al'umma da wani saƙo.
duk wani saƙo sabo, duk wata manufar gwamnati, ko a ilimi ko a lafiya, duk sarakuna ake amfani da su a isar da saƙo kuma al'umma mu karɓa. Saboda har yanzu muna ganin su ne suka rage mana masu matuƙar martaba da daraja da za mu je mu kai kukanmu su share mana.
Gaskiya ne, masu kima, masu daraja. To Allah ya kyauta.
Amin.
To Malam Aliru, akwai wani batu da ya ɗau hankali kuma, batun ma'aikatar aikin gona da samar da wadataccen abinci ga ƙasa ta tarayya.
Da tarayya.
An fito sun yi kira ga ma'aikatansu su fita su yi addu'o'i na musamman, har ma ina ji an ce da azumi.
Haka ne.
To sai kuma abin ya so ya zame musu kuma ɗan zani.
Ɗan zani mai wuyan ɗaurawa.
Saboda ana ganin cewa ƙoƙari suke wai a yi addu'o'i saboda ayyukan da ma'aikatar take yi ta samu karɓuwa wajen Ubangiji, a samu kyakkyawan yabanya, a samu duk dai abin da ake buƙata. To sai kuma suka fito suke ta musantawa cewa ai akwai wasu dalilai na cikin gida da shi ne ya sa suka ce ma'aikatansu su fito a yi. Har an nuna hotunan ma'aikata ga suna a gonaki sun ja sahu suna ana nafilfilu na musamman.
Ana nafulfuli? Eh.
To abin ayar tambaya a nan shine ma'aikatar gona koko ma'aikatar ayyukan gona suke da haƙƙi su wa ƙasa addu'a koko ya abin yake ne?
To.
Domin har akwai inda kuma ake bayanin cewa wai ai ba ma fitowa suka yi suna wa ƙasa addu'a don a samu kyakkyawan yabanya ba ne. Akwai mace-macen fuji'an da ya samu ma'aikatansu, shine wai suka fito su yi addu'a Allah ya kau da wannan ko Allah ya ɗan taƙaita musu irin waɗannan rashe-rashe da aka samu kwanan nan.
To shi dai mutum mai wanda ya yarda da Allah, ko musulmi ne ko Kirista, ya yarda addu'a tana da tasiri wajen neman gudunmuwar mahalicci a dukkan wani yanayi da ya samu kansa.
Ya kake kallon wannan batu? Ko Kirista.
Da haka ni ina ganin ba laifi ba ne ma'aikatar gona ta tarayya ta nemi ma'aikatanta, har ma ta nemi sauran 'yan Najeriya ma su taya ta da addu'a. In ma gaske ne mutu'ar fuji'an ake ta yi a cikin ma'aikatar, ma'ana ma'aikatanta suna ta mutuwa.
Duk wannan ma duk a shiga cikin addu'a.
Yauwa, duk sai a sa shi a cikin addu'a. Idan kuma ma suna yi ne, ai akwai 'yan fashin daji da suke hana manoma noma. Wataƙila wannan ma dai yana cikin addu'a da suke so a yi. Cewa Allah ya kawo mana kyakkyawan tsaro a ƙasanmu, yadda damuna ta faɗi ya zamana waɗannan 'yan bindiga sun ƙyale jama'a su ci gaba da yin nomansu don a samu yalwar abinci a ƙasa.
Haka.
Kin ga wannan ma wani ɓangare ne.
Haka.
Kuma tun da an yi hasashe za a yi damuna a mai ambaliya, sannan kuma ana hasashen fari a waɗansu jihohin arewa guda 10.
Fari, fari.
Duk shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin da zai sa ma'aikatar gona
Ƙarancin ruwa, ana hasashen cewa za a samu ƙarancin ruwan saman kuma a wani zuwa wani lokaci.
yauwa zai ɗauke. To zai ɗauke da wuri yadda waɗansu wurin amfani bai kai ba.
Haka.
To duk waɗannan ma ai dalilai ne da ya kamata a ce ma'aikatar gona ta ɗauki gabarar cewa a yi addu'o'i domin Allah ya kawo ɗauki.
Na sa addu'a.
In ma hasashen da aka yi zai yiwu, to Allah ya kawo sauƙi a hasashen.
Haka.
Ruwan saman kar ya ambaliyar, in kuma ya yi ambaliyar kar ya ɓannar da za ta cutar. Sannan haka kuma farin in ya zo, Allah ya taƙaita mana farin, ya ba mu waɗansu ƙofofin da abincin zai yalwata a ƙasa. Ai duk abu ne da ya kamata a ce an ma mara musu baya.
Haka.
Ba a ita ce ku ce a kan shi ana zaton waye mutu waye rai ba. Ko? Dan dai 'yan Najeriya mu ba ma rasa ya maɗiɗi da kowane irin al'amari.
Gaskiya ne.
Komai kyansa komai rashin kyansa, mu abin da muke jira kawai mu samu dama mu fara baza abin da muke gani shine tunaninmu.
Baza. To za a ce rashin abin yi ne?
'Yan Najeriya ko masu abin yin ma, to rashin abin yi ya fi tasiri ɗin. Amma masu abin yin ma a waɗansu wuraren aikin nasa jiya, za ka ga mutum ya jingina aikin nasa, ya shiga wata magana wadda ba ta da wani muhimmanci.
Sai ya karkata ga wannan. Gare shi.
Ya ja wata muhawara tsakanin abokan aiki Wadda watakila shi in ya makale a wannan ra'ayi, to muddin wani nuna a'a ba haka ra'ayin yake ba, to masaniya ba ya da waɗansu hujjoji, ba ya da ƙwaƙwararan alƙalma da zai iya kawowa da zai nuna cewa a yadda da shi.
Wataƙil ma ba shi da kyakkyawan masaniya ma akan batun.
Kuma ma hanyar yadda da shi ɗin ba ta lalama ba ce, a'a ta kawai dole ne kawai ka yadda da abin da ya ce. Duk akwai irin wannan abu a wajen.
Sannan daɗin daɗawa kuma kafafen sada zumuntan nan na social media.
Yauwa, social media, wanda su kuma dama 'yan jarida ne ba kwaɓa.
Yanzu dama sun ba da.
Yan gani ba ƙa'ida. Mu ai an koya mana komai, in za mu yi labarai sai mun cace shi, in ya shafi kaza kan mu sa shi, in ya ci karo da kaza ka a saka shi. To amma dan social media fa duk baya da waɗannan sharuɗan.
Yan social media shi ba ruwansa. Kaga kamar wannan batun na APC ɗin nan, sai aka dinga yaɗa hotunan ana cewa ai Baba Gana Umara Zulum ne da shi da gwamnan Gombe. Wai suka yi musayan yawu, suka kama faɗa a wajen wani Inuwa Yahaya a wajen wannan taro.
Inuwa Yahaya. To wannan ya nuna dai an samu ɓaraka a arewa ta gabas ɗin ma.
To kaga an samu
An gani kamar ɓangar watakila shi Inuwa Yahaya na goyon bayan Tinubu ba tare da Shettima ba.
Ba tare da Shettima ba.
Shi kuma Baba Gana Umara Zulum yana ganin bai kamata a ce wanda ya mika masa ragaman mulkin Borno kuma ubangidansa a siyasar jihar Borno, a ce shi kuma an sha shi basilla akan wannan shirye-shirye na zaɓen 2027 ba. Mun fi fifita abu mara kyau.
Gaskiya ne.
Gaskiya shine ɗaya daga cikin babban matsalar 'yan Najeriya. Duk abu in ya zo, maimakon a ɗauki daɗin a faɗa wa duniya, sai a ɗauko abu mara daɗin, sai ka ɗauka kwata-kwata ma babu daɗin a ciki.
Haka.
Duk mara daɗin ne a ciki.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Allah ya sa mu gane cewa yaɗa jita-jita dai ba abin yi ba ne.
Amin. Ba abin yi ba ne.
Saboda zai iya haddasa rigingimu da husuma.
Rigima da husuma. Kuma duk wanda ya yaɗa fitina a gaban a tsakanin al'umma da ya san matsayinsa a wajen Allah.
Wanda
Tunda Allah ne ya ce fitina a kwance take.
Gaskiya ne.
Ya kuma la'anci duk wanda ya tada ita.
Wanda ya tada ita.
Yawwa.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Baba, za mu tsallaka ƙasashen waje inda akwai rahoton cewa shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana nan ya ware wasu ƙasashe wajen 24, wasu ma sun ce 36 ne da za a daɗa sa musu takunkumi game da ba su visa, ciki har da Najeriya. To da ka san an samu wayannan irin ƙasashen da ya wawware ya hana su, da za a hana su visa, to yanzu har ciki har da Najeriya. Ya kake kallon wannan dangantaka tsakanin Najeriya da Amurka?
To, gaskiya dai
Wannan matakin me zai haddasa?
matakin Trump akan ƙasashe gabaki ɗaya, musamman mu Najeriya, zai jawo rashin jin daɗi da rashin kallon juna da daraja tsakanin ƙasashen guda biyu. Musamman tunda Amurka na ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da Najeriya take kasuwanci da su, musamman ta fuskar harkar man fetur. Man fetur ɗinmu, ɗaya daga cikin ƙasashe da suka fi sayansa shine ƙasar Amurka.
Amurka.
Kuma a irin wannan lokaci da ake buƙatar a zama kusa da kusa da juna, kuma sannan akwai mutanenmu da dama da suke zaune a Amurka suna ba da gudunmuwa. Akwai likitoci, akwai sauran ƙwararru a fannoni daban-daban na rayuwa. Sannan akwai ɗalibanmu.
Haka.
Sannan akwai jama'armu da watakila su sun ma zauna a can sun yi kaka gida a Amurka tsawon shekaru.
Gaskiya ne.
Don ni ko a yankin unguwarmu na Gwangwazo akwai zuri'a guda biyu da na san sun fi shekara 40 a Amurka.
A can.
Sai dai su zo. Zuwan ma sai su kwashe shekara 7, 10 ba su zo ba. Saboda Amurka ta yi daɗi. To amma kuma a ce a irin wannan yanayi an fara zancen a hana kuma 'yan ƙasarsu, kamar irin su danginsu za su je wajensu.
Kuma yawanci ma'aikatan sashen Hausa ma ai idan ka bibiya ai farko ma 'yan Kano, 'yan nan haka arewa ai sun fi na Najeriya ai sun fi yawa.
'Yan arewacin Najeriya ne. Sun fi yawa. Gaskiya ne. Na Voice of America ba?
Sun fi yawa a can.
Gaskiya ne. To abubuwa ne da shi Trump yake ta ɗauka daban-daban daban. Kin ga ko jami'ar Harvard da ta shahara a duniya ba ta tsira daga waɗannan manufofi nasa na rashin me yasa dalili yake ƙirƙiro su ba. A yanzu kin ga an ce ka ɗauki 'yan ƙasashen waje.
Kar a ɗauki.
In ko za a ɗauka, to sai Harvard ɗin ta yadda ta yi masa abubuwan da yake so wanda za su inganta irin manufofinsa da yake da su ga Amurka.
Amma dai na tabbata yanzu ma'aikatar harkokin ƙasashen wajen Najeriya ƙarƙashin shi mai girma minista ambasada a Tuggar za su ɗauki matakin da ya kamata. Da ita kanta ƙaramar minista Bianca Odumegwu Ojukwu ba za su zauna su naɗa hannunsu ba, za su ɗauki matakin da ya kamata a ga cewa to me yasa Najeriya ta shiga cikin wannan a jerin sunayen ƙasashe da shi Donald Trump yake so a ya sa kafa wando ɗaya da su.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Ai waɗanda suke can ai ba zai hana su fitowa ba. Kuma idan suka nemi koma, tun da yawancinsu waɗannan shekaru da ka faɗa sun zama 'yan ƙasa.
Gaskiya ne.
Saboda haka su wannan takunkumi na ba da visa zai fi shafar waɗanda za su je ne, musamman ma kamar wanda suke da sabon fasfo, waɗanda ba su taɓa shiga ƙasar ba.
zai fi shafar Yawwa.
To zai fi shafar su.
Shi dai sannan a hankali kamar so yake mai da Amerika saniyar ware a duniya. Saboda kullum manufofin da yake bullo da su na wanda zai zama Amerika ita kaɗai ce take hulɗa da kanta, ba ta hulɗa da sauran ƙasashe sai waɗanda ya zaɓa. To kaga daga cinikayya ya fara.
Haka.
Ya faɗo zancen ilimi, al'amarin Harvard ɗin. Sannan yanzu gashi ya faɗo zancen dangantaka da diplomasiya.
Gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
Amin.
To baba, za mu je mu shakata. Idan muka ɗan shakata za mu dawo mu tafi a shirinmu na mu ɗauko shirin a Hauwa Abubakar Sadiq Da take kawo mana akan yayi.
yayi Hawi.
Amma yanzu bari mu shakata.
To bismillah.
Albishirinku 'yan Najeriya da ma sauran ƙasashen Afirka ma'abota kallon gidan talabijin na Muhasa.
Wanda ke kan decoder Star Times lamba 170 da yake kawo muku nagartattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa.
Bayan kasancewar Muhasa TV akan decoder Star Times a lamba 170.
A yanzu haka za ku iya kallanta a tashar Muhasa TV a kan tauraron ɗan Adam kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba.
Da kuma symbol rate 295000 a NigComSat a kan decoder free to air.
Haka kuma ku ci gaba da danna mana subscribe a tashar mu ta Muhasa TV da ke manhajar YouTube.
Za ku iya bibiyar mu ta sauran kafafen sada zumunta Facebook, Instagram, TikTok, X duk @MuhasaTBR.
Ko ku tuntuɓe mu ta lambobin wayar mu kamar haka.
Ko ta adireshinmu na imel info@muhasatbr.
Ko kuma ku ziyarce mu a gidan Muhasa House da ke kan filotin lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center.
Muhasa Talabijin, da Hausa muke magana.
To barkanmu da dawowa. Baba, ka sha shayi ne koko sai an kammala shirin nan?
Ina ganin sai an gama. Saboda kin ga ina ta tari dama. Haka ya kamata ki bani mai ɗumi sosai.
To mun kammala ma sha shayi.
To shikenan. Allah ya ba mu
Domin yanzu ya kamata Mu ci gaba da aiki.
mu ci gaba da aiki.
Kada mu tsaya shan shayi lokaci ya ƙure.
Yawwa, ya ƙurewa. Gaskiya ne.
To kamar yadda aka saba, mukan kawo muku rahoto na yayi, inda a yau Hauwa Abubakar Sadiq ta kalli wani ɓangare na yayi da ake yi. Baba, kai ma na ga ka saka irin takalmin da ta ɗauko rahoto a kai.
Yana cikin yayi?
Yana cikin yayi.
To shikenan, na faɗo a yayi kenan.
Ka faɗo a yayi. Abubakar
Ɗanladi Umar.
Ɗanladi Umar, idan ka shirya hasko mana takalmin baba ko kuma ka kai mu rahoton Hauwa Abubakar Sadiq.
Kai tsaye.
Akan yayi.